إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 26 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 25 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 990 daidai cikin jiran giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa ba don komai ba sai dan da'awarsa. Allah i da nufin malam, Allah ji malam, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambaya a dunkule. Tambaya tana cewa idan mutum ya yi ashan, ko mai hukuncin ashan ɗin? Kuma idan mutum ya ashan sai ya yi ƙiyamun lailin, ana ƙiyamun laili kenan, ko ashan ta wadatar? To magana dai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zance mafi nagarta baya wuce raka'a 11 a cikin dare a sallarsa. Wanda ita ce shirya manzon Allah da ya zaɓo kansa yake, kuma ita ce muke ƙarfafa musulmi su yi. Idan mutum ya raka'a 11 na ashan sunna ce, idan kuma ya ga dama ya bari sai cikin dare, wannan kuma sunna ce shi ma, duka ya tabbatar ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi. Amma ashan din tana wadatarwa akan qiyamul layl, ba sai mutum ya qiyamul lailin ba. Ma'ana wanda ake zuwa masallaci ƙarfe 1 nan a tare yake nufi ko? To ba sai wannan ba. Idan kuma kana ƙarfin tashi ƙarfe 1 sai ka ta ƙarfe 1 kai qiyamul layl din insha Allah. To muna cikin kitabu fadail ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, a inda a baya muka gama karatu game da zikiru Mu'awiyata radiyallahu anhu, babun da ya mana bayani game da ambatan Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yarda. To mun tattauna mas'aloli da mala ya kawo na faɗin manzon Allah daga Abdullahi ɗan Abbas yake faɗin cewa Mu'awiya dai malami ne masanin fiƙihu, kuma akan wata mas'ala fiƙihiyya da aga yana yi, da dai sauran abubuwa da mala ya kawo da suke na wato falaloli na Mu'awiya. Sai dai da yake Imam Bukhari ba ya zauna ba ne tarihinsu da tarjamarsu. In kana son kai karatu akan Mu'awiya, ka je ka ɗauki littafin a Sheikh Ali Muhammad As-Sallabi, Ali Muhammad As-Sallabi. Kusan duk ga sunan littafan tarihi a can wancan ɓangaren. A nan ne za ka karanta sosai ka fahimci waye Mu'awiya ɗan Abi Sufyan, da kuma littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a al-Qadariyya ko wal Qadariyya.
Nan ma karanta za ka samu bayan cikakku game da stand ɗin da ya kamata ahlus sunna ɗauka game da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Domin shi Muawiya ya zama wata gada ce, don da ƙetare ta to ana mai tsoron halaka. Me nake fi da wannan magana? Da kaga mutum ya fara maganganu baƙaƙe akan Muawiya, to kakka darba ɗaya biyu, gobe zai jira akan sauran manya-manyan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai ya fara daga wane? Daga Muawiya. Shine mataki na farko na ɓatar mutum a mas'alatu sahaba. Ina fata kun fahimta. Haka aka samu daga magabata suka ce duk wanda kaga yana daga yana taɓa Muawiya, to ka sani wani labule ke buɗewa na cin mutuncin sabon manzan Allah da iyalan manzan Allah a take. Kun fahimta? Muawiya kamar da muka ji ya musulunta, kuma ayyukan sun yi kyau, har ya ci gaba da manzan Allah rubuce-rubuce na wasiƙu da sauransu. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan a zamanin shi an samu zaman lafiya tsawon mulkin da shekara 10 an zauna lafiya, kuma ya faɗaɗa lardi na musulmi daga inda yake, daga inda tsakun zan zamanin Usman akwai ƙasashe da aka faɗaɗa musulunci, amma zamanin Sayyidina Ali sakamako rikice-rikice ba a samu wannan faɗa ba. Amma lokacin da abu ya koma hannun Muawiya, an ci gaba da faɗaɗa ƙasashen musulmi da kai musulunci inda ma bai je ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To Muawiya wannan abun. To amma akwai wata mushkila da ita ce ake yaudaran mutane a sa su fara zagin Muawiya, daga nan kuma sai mutum ya bata. Shine maganar mene? Maganar mulkinsa. Cewa lokacin da zai rasu ya ɗauki mulki ya ba ɗan shi Yazidu. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wannan ɗaukan mulki ya ba ɗan shi Yazidu, mu kan malaman ahalu suna mun ce ba haka ya kamata ba. Malamanmu na suna sun ce ba haka ya kamata ba. Domin har lokacin da aka bashi, Hassan ya bashi mulki, ai ba gado ake ba. Kaga annabi ba wani gade shi ba, Abubakar ba wani nashi ne gade shi ba, Umar ba wani nashi ya gade shi ba, Usman ba wani nashi ya gade shi ba, Aliyu ne ɗan shi Hassan ya gada, amma ba a bisa tsari na mulukiya ba. Saboda mene? Ittifaƙin al'umma a lokacin. Allah sa kun fahimta. Amma shi Mu'awiya shi ya rashaha nashi Yazidu ibn Muawiya ko a ai cewa wannan shine zai ci gaba ko bayan bani, sai zama kenan ya kawo canji daga yadda tsarin ya taho. Kun fahimta? To amma tsarin kuma sabai da yawa suna rayuwa a lokacin suka amshi wannan tsarin. Da haka malamai suka ce to wannan tsarin shi ma ɗaya ce na hanya na gona da gwamnatin musulunci. Sai zama ɗan shi waliyul ahad shine Yazidu. Sai zama abu ya koma mulukiya amma islamiyya, sarakuna ne amma da bin ƙa'idoji na musulunci, dokar Ƙur'ani da hadisan manzon Allah. Duk abin da ke na dokokin Ƙur'ani shi na za a tabbatar a wannan gwamnatin, duk abin da ke na dokokin hadisai su za a tabbatar a wannan gwamnatin. Haka ya gudanar da wannan abin. Har ma mutane suna cewa amul jama'a a lokacin shi, kuma suna ganin alkhairan sama da sauran abubuwa. Har Umar ibn Abdul Aziz da ya zo, wasu na yaba masa. Wani malami cikin tabi ya ce baka ga Muawiya ba ne kana yaban Umar bin Aziz, amma kaga da akwai bambanci tsakanin su, nesa ba kusa ba. To malamai ba su yaba mai akan na ɗan shi dai a waliyul ahad ba, domin a zamanin akwai waɗanda suka fi ɗan nashi cancanta a khilafa, kamar Abdullahi ibn Zubair ibn Awam, kamar Abdullahi ɗan Umar. Sannan akwai Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib yana raye a wannan lokacin. To waɗannan malamai suka ce wannan guda ukun kaf sun fi shi cancanta akan su zama khalifofi, kowanne kuma cikin su nan ahalin an yakuna khalifa. To amma qadarullah wa ma sha'a fa'al, abinda Allah kaddara shi ke faruwa. In ka ce ma baka yadda ba, me za ka iya a wannan zamanin? Za ka iya canza tarihi ne?
Yanzu ka ce kai kaza kaza, tabi'an da ke zamanin nasa da waye da waye sun yi da shi a matsayin khalifa ya gudanar, to kai me zaka ce baka yarda da wannan ba? To wannan dai shine masoka da masu suka suke akan wane? Mu'awiya ibn Abi Sufyan, mafi ƙarfin suka kenan, amma duk sauran mafi yawan su duk soki burutsu ne, abu ne da wanda babu tabbaci. Abu Mikhnaf, galibar marwiyata Abi Mikhnaf ne, dan Shi'a ne makaryaci Dajjal. Allah shi kyauta. Abu ne ce na ba ku dai tafai ku je ku karanta lizaman, ku je ku karanta saboda guje wa'annan shubuhohi da ake tunkaro su. Shubuhohi suna nan sun ana yaɗa su, musamman lokacin media ɗin, ana wata ma tatsuniya ce amma sai ga mutane suna sauraron ta. Tatsuniya mana. To kai ba tatsuniya ba, ni na ji wannan tatsuniya dan gata nan gata nan ku ce. Wai lokacin da za a haifi Sayyidina Aliyu, maman Sayyidina Aliyu tana dawafi, tana kiran sunan Allah a ɗakin Ka'aba. Wai tana dawafi a Ka'aba sai naƙuda ta zo mata. Kawai shikenan wai sai ta roƙi Allah. Da ta roƙi Allah kawai ana kallo wai sai Ka'aba sai ta tsage. Ka'aba kun gane? Sai ta tsage ta buɗe daidai inda mutum zai shiga. Kawai shikenan sai aka yi mene? Wai sai maman shi ta faɗa cikin ɗakin a Ka'aba. Tana shiga kuma sai wajen ya rufe haka. Akai akai a buɗe a buɗe ya gagara buɗewa. Sai da aka yi kwana 3 cir ko kwana nawa ne lissafa, wai sannan sai aka zo sai aka ana nan ana ta mamaki, to zo nan tana da rai ko ta mutu ko aka, wai sai ga ta sake buɗewa. Kuma sai maman shi ta fito da jariri gashi nan kamar ɗan menene kuma na tsawon lokaci haka. To zai wannan ƙarya ma wai da malinta Zakzaky, ka ji kunyar Allah mana. Hawa Zakzaky, ai duniyar tatsuniya ta wuce wallahi. In dai tatsuniya za ka ga ka kanta ila ɗan mai ƙarfi. Ina fatan fahimta da ruwan bagaja. Wallahi ga ruwan bagaja da ila ɗan ga dama an san ana so entertainment ne kawai shikenan sai a faɗa. Amma mutum ya sa rawani ya zauna gindaye wannan ƙarya malam. Ina fatan fahimci wannan abu. To ko ai tarihin haihuwar manzo Allah ba ai wannan abun ba. Ina fatan ku to kaga ƙarerai suna nan irin su ne marwiyatu amimikram, wani ma ƙare zaka ba kama da wani masdari aka same shi na addini gaba ɗaya. Allah shi kyauta. Da haka to ku ringa zuwa kuna karanta littafan da ake fadawa saboda maganin shubuhohin masu shubaha da ƙare masu ƙarya, kuma ku gane cewa ba kowace magana ake mene ba ake tankawa. Wannan ƙarya suna da su ma ba ma wayoyin su gaba ɗaya, saboda mun san in dai ba ɓatacce ba mai ɗaukan wannan ƙaryar sai wanda ya ɓata. Dan Allah ya zo waye zai ɗauki da wannan karatun wannan magana ma tukuna. Yanzu irin wannan abin zai iya faru a ce ya ɓata a duniya, kamar irin abin da ya faru a California ne ba zai a ce wani bai san labarin ba a san shi ba. Kuma ka san wata yau da ake sa ce in har a littafan sunna ma, to a wani littafin annan sunna aka faɗa haka, a wani littafin nan sunna aka faɗa haka. Kawai dai ku je ku nemi ruwan magaja koko da Iliya ɗan mai ƙarfi. Allah da ya kiyaye. To babun za mu tashi, kun san Imam Bukhari mu bayan tun a baya galiban wannan babukan kaman bai jeranta sai da ya kamata ba. A baya mun karanta manaqib Fatima, kuma yanzu gashi za a sake maimaitawa, kuma an zo zikiru Khadija nan ma zai sake maimaitawa. Ina fatan fahimta. Idan da ya fi maganar daraja daraja ne, kaga bai zai kawo Muawiya sai ne kawo na Fatima ba. Kun fahimta? Idan da a shekaru ne ko duk abin da bai zama arrange ba. Amma na faɗin wannan abin da wasu malamai suke faɗa kenan, har da su Ibn Hajar ɗin. Amma ni ne imani da wani abu da Imam Bukhari ke da shi, yana da wani ɗabi'a na sai an wasa ƙwaƙwalwa ta fitar hankali kafin ka gano ina dosa da karatun shi. Da haka duk mai saurin cewa Bukhari ya kuskure a nan, nan ba haka ya kamata ba. Kana nan kana ka zo da ganka za ka gane kawo, in dai kana bibiyar karatun za ka gane kai za ka kai wa kanka tufka da wawara kai ma. Ina fata kun fahimta. Don haka shi Bukhari da kuke ganin shi bakin rijiya ne, ba wajen wasan wa aka ce ba. To in dai kai makaho ne maka dumin wallahi kake wasa a wajen nan. Wannan rijiya ce ba wajen wasan ka ba ne. Allah samu dace. Qala shi babu manaqib Fatimata alaiha salam.
Wannan babin zai bayan na darajoji na Nana Fadima, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To wace ce Fadima? A ƙasa Malik ke cewa ai bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama radiyallahu ta'ala anha. Ana nufin yar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah kuma ya ƙara mata yarda. Da haka mu Ahlus sunna cewa muke da Ahlul Baiti duka abin ke cewa radiyallahu anhu, ba ce muke alaihi musallam ba. Wanda ake ce ma alaihi musallam ko alaihi salatu wasalam su ne annabawa. Saboda haka annabin yakan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci annabi, yakan ce, yakan yi masa faɗi wannan magana din, ya ce na Dawud alaihi salam ko kuma wani alaihi salam. Kun fahimta? Amma abin da ake cewa sauran sahabbai na manzon Allah kuma na Fatima, baicin kasancewa ta manzon Allah, to kuma sahabiya ce ta manzon Allah. Don alƙawarin gafara da rahama da Allah ya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma tana cikin wannan abin. Kun gane? Sai ya ce wa ummuha Khadijatu alaiha salam, uwarta mahaifiyarta shine na Khadija. Madadin ya ce radiyallahu anha, a nan shi ma sai ce alaiha salam. To daga cikin bibiyar karatuka da nake na Ibn Hajirin, wallah alam, na yi ƙoƙarin samu wasu malaman mu tattauna akan wannan matsala ɗin, amma haka bata samu ba. Ina sansanan kaman akwai wani ɗose ne na shi'anci tare da shi. In an ce shi'anci, kaka ɗauka irin wani shi'a da su zaki suke fa na zagin sabon manzan Allah. Ina fatan fahimta, shine mailu, karkata zuwa ga mene ɓangaren sai da a cikin harkokin siyasa suka gudana. Amma in mun gama tattake fili fahimta tattauna akan matsalar, za ga haka. Saboda abin da suke cewa Khadija a radiyallahu anha, da in ya faɗa Aisha, za mu zo mu ji falal Aisha nan gaba ko? Ai da sai ce alaiha salamu shi ma, domin dukkan su matan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su kuma dangantakarsu da manzan Allah ita ce duka Qurayshawa ne. Ina fata kun fahimci wani abu. Dukkan su menene? Qurayshawa, matan manzan Allah. Da wani dalili zai ce na Khadija alaiha salam ya ce wa Hafsa ko Aisha ko Zainab radiyallahu anha, me bambanta? Ina fata kun fahimci wani abu. Lalle kwanan nan nake tunani akan wannan matsalar, amma zan ci gaba da bincike akai dan Allah sa mu dace. Wulidat Fadimatu fil Islam. Nana Fadima an haife ta cikin addinin musulunci ne. Kenan a cikin 'ya'yan manzon Allah ko waɗanda ba cikin addinin musulunci aka yi mene ba aka haife su, ma'ana kafin zuwan musulunci. Kun gane? Hatta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi lokacin da babu ko ba wata shari'a a hannun shi. Ma kunta tadri mal kitabu wal imanu, sai Allah ce mene? Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kai ma baka san wani littafi ba, baka san tafasil na imani ba, sai dai mun sanya shi alqur'ani ya zama mai shiryewa ga al'umma da sauransu kaza da kaza. Wajadaka dalan fahada, Allah ya same ka ba wata shiriya a hannunka sai dai jimlar mene imani na hanafiyuna a lokacin. Allah ya same kyaman shirka da abin nan. Amma kaga tatsuniyar Zakzakin can cewa ai wani mama Aliyu ma ita mumina ce, annabiya ce ma, ai duk kowa san Aliyu ma matsayin shi tun kafin ma a haife shi da wannan tatsuniya. Allah shi kyauta. Ita Fatima ta samu da an haife ta cikin addinin musulunci. Wakili suka ce qabla al-bi'tha, suka ce kafin a aiko annabi aka haife ta. Wa tazawwajaha Ali radiyallahu anha, Aliyu dan Abi Talib Allah kara masa da ya aure ta ba'da Badrin fi sanati thaniya, bayan an dawo yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijira. Wa waladat lahu, sannan kuma ta haifa masa ‘ya'ya. Wa matat sanata 11, na Fadima Allah ƙara mata yadda ta rasu a shekara ta 11 bayan hijira. Ba'adan nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi sittati ashhurin, da wata 6 gyal. Wa qad sabata fi sahihi min hadith Aisha, ya tabbata cikin Bukhari A hadisin na Aisha, Allah ƙara mata yadda. Wakila suka ce bal ashat ba'dahu thamaniya, suka ce ta kai wata 8 bayan rasuwar manzon Allah. Wakila suka ce salasa, wasu suka ce wata 3. Wakila shaharain, wasu suka ce wata 2. Wakila shaharan wahida, wasu suka ce wata 1. Amma magana tun da ya zo a cikin hadisin Aisha a cikin Bukhari, abin da ya fi nagarta shine wata 6 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Fatima ta bi manzon Allah. Walaha 24 sana, ta rasu tana shekara 24. Wakila aka ce gaira zalika, banda haka, wasu aka bar wata magana ba haka ba. Wakila aka ce 21 kenan, shekara 21. Wakila khamsun, wasu ka ce shekara 25. Wakila tis'un, wasu ka ce shekara 29. Wakila ashat 30 sana, wasu ka ce ta rayu tsawon shekara 30 a rayuwarta. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Da haka ka gana na Fatima, in ka kula a shekaru ma ta girma na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Kamar da mu zo mu ji ita Aisha, manzon Allah rasu bata wuce shekara nawa ba? Shekara 18. Ita kuma manzon Allah rasu tana shekara 20 da nawa, mafi karanci da ɗaya. Kaga akwai ta akalla shekara 3 tsakanin su kenan, ko shekarun da suka wuce haka ma. Waƙi sai malaki cewa ashar 30 sana wai sai a tibi manaqib Fatima, zai zo a cikin manaqib Fatima a cikin kitabu manaqib al-Ansar, fi dhikr ummiha Khadija, wajen ambatan na Khadija, fi awwal siratin nabawiyya, a farkon sira ta manzon Allah. Wa aqwa ma yastadallu bihi ala taqdimi Fatimata ala ghairiha min nisa'i asriha. Daga cikin mafi ƙarfin abin da za a rinjayar a kafa hujja da cewa na Fatima ta fi dukkan matan zamanin ta falala, wa min ba'dihinna wa man ba'dahunna, da wanda suka zo bayan su, ma dhukira min qawlihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shine abin da aka faɗa na faɗin manzo Allah cewa annaha sayyidatu nisa'il alamina, cewa ita ce shugabar matan talikai, illa Maryama, face na Maryam uwar Annabi Isa kenan. Wa annaha ruzi'at bin nabi sallallahu alaihi wasallama duna ghairiha min banati, sannan kuma ta ɗanɗana masifar rashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sauran ƴaƴan manzan Allah mata su ba su ɗanɗana nan kuɗa ba, domin duk sun rasu, ita kaɗai ta saura. Fa innahunna mutna fi hayatihi, domin dukan sun rasu a rayuwar manzan Allah. Fa kunna fi sahifatihi, da haka shi manzan Allah shine ɗanɗana mutuwar ƴaƴan shi ɗin nan, za a rubuta mai ladan a cikin takardarsa. Ita kuma fa za a rubuta mata ladan rashin mahaifinta a cikin takardarta. Wa mata wa huwa fi hayatiha, ita kuma manzo Allah tana raye, fa kana fi sahifatiha, za a rubuta a cikin takardarta. Wa kuntu aqulu zalika istinbadan, Ibn Hajar ke na kasance ina faɗin haka da a fahimta ta, shine istinbadan, ila an wajadtuhu mansusan, har ina nan sai gashi kuma na same shi da lafazin hadisi ya zo akan haka din. Qala Abu Ja'far Tabarani, Abu Ja'far Tabarani ke faɗa fi tafsiri Ali Imrana, a tafsirin Ali Imran, min tafsiri al-Kabir, na tafsirin sa al-Kabir, min dariqi Fatimata bint Husayn bin Ali, ta hanyar Fatima ai Husayn dan Aliyu, inna jaddata Fatimata, cewa kakarta na Fatima, kala ta ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman wa ana inda Aisha, wata ran manzon Allah sallallahu ya shigo, ni kuma ina wajen Nana Aisha. Wace ke wajen Nana Aisha? Fatima ko? Kun gane? Take cewa da khala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, wata ran manzon Allah ya shigo, wa ana inda Aisha, ina wajen Nana Aisha. Nana Fatima tana da a cikin matan manzon Allah bashin mahaifiyarta, bawa da suka ɗasu suka shaƙu da ita irin Nana Aisha. Kaji ikon Allah, a lokacin da suke tsine mata kuma a lokacin ita kuma Fatiman wato ƴan lelanta ita tana na Aisha. Mun sha kanta da ku, har in tana da sako ta bata samu manzon Allah ba, takan ga wane Nana Aisha cewa ki ga baba in kaza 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 ya zo ki ce mai kaza da kaza. Takan je ɗakin Nana Aisha ta zauna da sauransu. Amma saboda hauka, duk da haka ƴan Shi'a sun ce wa faɗa ne tsakaninsu, gaba ce, masifa ce, gashi nan. Allah ka wadai. Sai ya ce to shikenan, dakhala Rasulullahi yawman wa ana inda Aisha, Annabi ya shigo ina wajen Nana Aisha, fa najani, sai ya gana da ni, fa bakaitu, ne kuka. Summa najani fa dhahiktu, ya gana da ni ne dariya. Fa sa'alatni Aisha, Aisha sai ta tambaye ni an zalika, game da kuka na da dariya na a lokaci ɗaya. Fa qultu, nace laqad alimtu an ukhbiraki bi sirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Laqad alimtu, wato ke hakkin samu dama na in baki labarin sirrin manzon Allah kenan, ma'ana san iliminki da ƙoƙarin kokarinki na tambaye tambayenki, ko ba amma tambaya ta ne ta neman shirya ta kai baki sirrin manzon Allah kenan. Fatarakatni, na fara ce sai na Aisha ta ƙyale ni, bata ƙara mun magana ba. Falamma tufiya, lokacin da ya rasu, sa'altu sa'alat fa qultu, na Aisha sai ta sake tambaya, sai ni ba ta amsa cewa na jani, annabi ya gana da ni ne. Fa zakara haditha, sai ambaci hadisi fi mu'arad Jibrila lahu bil qur'ani marrataini, ta da manzon Allah mala'ika Jibril ya zo mai bita Qur'ani sau biyu. Wa annahu qala, kuma annabi ya ce ahasibu anni mayyitun fi ami hadha, ya ce yana tsammanin fa mutuwa zai a wannan shekara din. Wa annahu lam turzam ra'atun min nisa'il alamina, kuma ba wata mata da ta ɗanɗana azabar mutuwa cikin matan talikai mithli ma ruzi'ti, irin yadda ke zaki ɗanɗana. Fala takuni duna mar'atin minhunna sabaran, da haka kakki gaza haƙuri, kakki gaza haƙuri kamar yadda sauran mata ke haƙuri akan masifansu. Fa bakaitu, ce shine ne kuka. Fa qala, ce anti sayyidatu ahli janna, ke ce shugaban yan aljanna mata, illa Maryama, sai dai Maryam. Fa dahiktu, wani san dariya. Qultu, ne cewa asalul hadisi fi sahih duna hadhihi ziyada, ya ce asalin hadisin yana cikin Bukhari, Muslim, amma bam da wannan ƙari din. Allah samu dace. Yanzu na a dunkule mala ya ba mu dan a takaitaccen biyu a game da mene Nana Fadima, Allah ƙara mata yarda. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ita ce kadai yar da manzon Allah ya yarsu ya barta a bayan ƙasa, amma annabi yana da 'ya'ya mata da yawa. Ina fata kun fahimta. Ba ita kadai ce 'yar manzon Allah ba kamar da wasu ke surantawa. A akwai Zainabu, baicin Zainabu akwai wace kuma? Akwai Ruqayya, uku kenan ko? Akwai wace kuma? Akwai Ummu Kulsum, guda nawa kenan? Guda huɗu. Wannan duka eh shine ita muka fara. Kaga wannan dukan su ma ƴaƴa mata ne na mene? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kusan dukkan su sun haifa manzon Allah mene? Jikoki. Mun kanta mun tafi jikokin kwanaki sun kai guda na guda bakwai, ba kamar yadda mutane suka fahimta ba ko suka sani cewa Hassan da Husaini su kaɗai ne jikokin manzon Allah. A'a, akwai su jikokin har da wadda Sayyidina Umar ya aura. Allah samu dace. Ala ragami an fil haqidina kenan. To mu koma sama. Malai cewa qala annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli aljanna, Fatima ita ce shugaban matan gidan aljanna. Wannan hadisi ka kuma ta mun kanta can a ba babu alamati nubuwa ko. Malaki qala haddathana Abul Walidi qala haddathana Ibnu Uyayna an Amr bin Dinar an ibn Abi Mulaika an Miswar bin Makhramah radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala Fatimatu bad'atun minni faman aghdabaha aghdabani. Wani hadisi malace Abul Walid ya bashi hadisin daga Ibn Uyayna, daga Amr dan Dinar, daga Ibn Abi Mulaika, daga Miswar dan Makhrama, Allah kara musu yarda shi da baban shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce Fatima, kaga dai Fatima bad'atun minni, wani yanki ne, wata tsoka ce da ta fito daga gare ni. Faman aghdabaha, duk wanda ya fusatar da ita, to aghdabani, sai ne ya fusatar da ni. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To wannan ya nuna mene? Manqiba, ta yadda manzon Allah ya sa mene? Fusatar da shi ne a matsayin fusatar da ita a matsayin mene? Fusatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a kun fahimci wannan abun? To kaga wannan hadisi ingantacce ne, gashi a littafin Ahlus Sunna, mu ba mahaukata ba ne ko mun karanta muku kuma. Da haka amma sai su ɗauko kes ɗin da ya faɗa tsakanin na Fatima dawa da Sayyidina Abubakar akan rabon gado.
Cewa na Fadima ta yi fushi akan Abubakar bai bata rabon gadon babanta ba. Ina fata don haka kenan shi ma to gashi nan ya fusatar da manzon Allah. Muka ci mun ba da bayani, muna ƙara mai tare saboda ba su ji ba a wancan ba. Muka ce wannan ai ba haka ba ne, yewa Allah da manzansa da'a ne. Wanda ya fusatar da ita, ya cutar da ita da gangan, shine zai faɗa wannan lamarin. Amma wanda ba manufar shi haka ba, ba zai fada. Sannan kuma ƙarshe daga ba ta zo ta yarda ma da duk abin da aka faɗa. Ta nemi gado ne, kuma annabi ya faɗa mun kanta cewa ba a cin gadon annabawa. To ɗayan biyu ya rage, ko dai siwa Allah ɗa'a da manzansa akan wannan hadisi na manzan Allah, na Fadima te fushi, ko kuma su guji fushin na Fadima su saba Allah da manzansa akan wannan karatun. Wani za su ɗauka kenan? Wanne za su ɗauka jama'a? Su bata su saba Allah da manzansa ɗin? Ina fatan fahimci wannan abu. So wannan gaskiya shine magana. Kuma mun faɗa a baya cewa idan har wannan magana suna so su apply ɗinta, to ba inda za su yi apply ɗinta irin akan Allah kiyaye. Wannan su ka sami ke wannan magana fa, amma ba ita ce take so muke so mu yi ba. Wanda su fara aukar da wannan karatun akan shine Sayyidina Ali dan Abi Talib, domin shine har su masu rawaito wannan hadisin, shine suka yi faɗa da Nana Fadiman ta yi fushi, shi ma ya fushi har ya koma tare a masallaci. A nan abin da ta ce gadaba ni, ya fushi da ni. Ina fatan fahimta. Ta ce wani abu ya tsakaninmu da shi ne fushi, ya fushi, kowa kama hannunsa. To yanzu kenan Aliyu sai a ce bai kenan ya fusatar da Allah da manzansa. Ina fata, amma mutumin da ya fusatar da ita akan mene? Akan son zuciya ko kuma wani abu na zalunci, to wannan kam zai fada cikin fusatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kuma ba ma haka ba, duk muminai idan ka cutar da mumini, duk mumini da irin wannan ɗabi'a din. Innal ladhina yu'dhuna al-mu'mina ko wal mu'minatu bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Masu cutar da muminai ba tare da abin suka aikata ba sun kirkiro kansu mene? Zunubi mai girma. So akwai ayyuka suke nuna cewa idan ka cutar da muminai, ina fatan fahimta, kana cutar da Allah ne madaukakin sarki. Allah shi kyauta. So wannan hadisi da muke ji ba dalili ba ne na kafirta sabon manzon Allah akan abu ne safar akan gona ta Fadak. A'a, wannan ba zai shiga ciki ba. Wajibi ana gabatar da Allah ne akan kuma dukkan wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Malai ce babu fadli Aisha radiyallahu anha. Wannan babu zai bayanin falal na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Shi kuma a nan ƙasa sai ce hiya siddiqa bintu Siddiq. Wato siddiqa, wato in an ce Siddiq, ban san abin, barin kwatanta muku dai, wani matsayi ne a cikin addinin musulunci saboda yawan alkhairin mutum da yawan ɗa'asa ga Allah da ƙarfin gazgatawa shi ga Allah da manzan Allah yake samun wannan suna ɗin. Allah ya lissafa su a cikin sautin Nisa'i. Me Allah ke faɗa? Fa aula aka ma alladhina an'ama Allah, mai farkon ayan ma, wa mai din rasula ko wa mai din Allah wa rasulahu ko wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda yo Allah da'a, yo manzan Allah, ranar alkiyama zai tashi ma'annabiyina ko tare da annabawa. Sai Allah ce mene? Wasiddiqina, da siddiqai. Kenan akwai wani mataki shine annabawa, to layinsu daban. Mabi da shi a wajen za su ne wane? As-siddiq. Ina fatan fahimta. To wa'annan su ne siddiqiyya mataki na biyu. Sai aka ce mene? Wa shuhada. Sai nau'i mataki na uku shine shuhada. Sai wane? Wa salihin. Sai bayan Allah mutanen kirki. Wani su ne matakaiya din. Amma Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla wa'annan zama su ne abokan tafiya, su ne abokan zama, su ne abokan tafiya. Ina fata kuma da ka siddiqiya wata daraja ce, kuma shi mahaifinta Abubakar ya same ta tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta da ku a nan ko haka ita ma ta samu wannan suna tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ake ce da Siddiqa bintu Siddiq, kamar da Allah ya kira na Maryamu wa ummuhu, Allah ya ce mene? Siddiqa, kana ya kula da ta'am.
Cewa Nana Maryamu siddiqa ce, ba annabiya ba ce. Duk mun tattauna karatun a baya. Sai ce ummuha Ummu Ruman, mahaifiyarta sunanta Ummu Ruman. Taqaddama dhikruha fi alamatin nubuwa, ambatanta ya gabata a cikin alamatin nubuwa. Wa kana maulida fil Islami, an haife ta ne a musulunci, ta babu tantama a kai. Qabla al hijrati, kafin ai hijira, bisa mani sinina, da shekara 8, aw na hawi haka makamantan haka din. Wa matan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya rasu, wala ha nahu 18 aman, tana kwatankwacin shekara 18. Kun fahimta? Kaga tunda an shiga, za mu ji shi aka shigar da ita ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira da shekara nawa? Ita ma da shekara 1 aka shigar da ita ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sanda ta shiga ɗakin manzon Allah ta tare a ɗakin ta, ba ta wuce shekara 9 a rayuwa ba. Wannan shine abin da ake cewa auren wuri. Mu ko musulmi mun yarda da auren wuri, musamman wuraren da kai ko ba a can ɗin mu a ƙasashenmu na baƙaƙen fatan nan an ringa iyayenmu da kakanninmu auren wuri, sun kuma zauna lafiya. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka auren wuri ba laifi ba ne, zinar wuri ita ce laifi. Koko domin ba auren wuri ba akwai mene kuma? Ai akwai zinar wuri. To ai shi wannan laifi ne ko? To amma duniya ta juya abin, zinar wuri ba laifi ba ne, auren wuri shine laifi. A ce mace ta aure da ce ba wannan babu ci gaba, akwai tauye haƙƙi. Amma ta samu boyfriend, boyfriend sunan shi kenan ko bestie ko me ko bestie. Eh, wannan bestie ya fi uwa ya fi uba fa. Eh, kuna fatan fahimta ko? A duniya yanzu wannan laifi ne? Ba ka lashe matsayin laifi, su ma fi ka gata. Amma kaga aka santa sama aka juya da ta ƙasa ne malam. Abun fa da ake a bestie da boyfriend shine za a ɗakin aure. Me yasa wance ya zama halal a wajen sa ne zama haram? Saboda lalacewa da duniya da bai Yahudi yake so sai an lalace gaba ɗaya. Waɗanda ba su da aƙida ta gari da imani da Allah da manzan Allah da ya kamata, sai ka samu suna a cikin wanda suke cewa su ma musulmi ne, sai kai suna sukar wannan hadisin. Daga cikin wanda na ji yayi wani wannan wanda ba za mu ga na kadidar di akan ba, har da wannan mutum da ake cewa wai Doctor Ahmad Gumi, wai dan gidan Malam Abubakar Gumi, har da shi amma sukan wannan auren da aka ce na Aisha ta yi tana shekara nawa? Tana shekara 6, ta tashi tana shekara 9. To yanzu muna nufin wai Dr. Gumi abin da muke so yanzu wannan katin na Fathul Bari da Kin Bukhari sai mu aje, kai kuma an shi magana ka kai awa. Irin wannan shine in mun faɗi magana sai a ce mun yi zafi. Shi ba kwa kallon iskancin da yi. Ya malamai za su tabbatar da abu kuma babu wani abu da ya saba wa hankali mai lafiya, ba abin da ya saba wata aya ko hadisi, kawai shikenan sai kawai ka zo ka rushe abin da naka tunanin kawai shikenan, wanda rushewar zai ba dama ya zama suka ga addinin musulunci. Idan Turawa da Oriental sun soki ce wannan aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ruwanmu? Suka zagi Allah ma? Eh, idan sun ce an yi aure ba daidai ba, ya aure yarinya karama under menene, under age, ya yi wannan surutun zai su turancin su, nothing concerns us, can su ta turancin su. Ina fatan fahimta. To wannan sai yasa kuma sai mu ce abin da ya tabbata a cikin addinin mu sai mu ƙyale shi kenan. Abin da tabbata a turas al-islami al-ilmi sai mu aje saboda magana wasu. Da yawa ina fahimtar daga cikin malamai da masu da'awa, maganganu waɗansu maƙiyanmu da wasu abubuwa da wasu ne yakan tasiri a kansu, yakan tasiri a kan mutane. Sai ga mutum yana wani barbas, yana wasu abubuwa, yana wasu abubuwa akan wani abubuwa ɗin. Ina fata kun fahimci wani abu. Saboda ana so a ce kai mai son haɗin kai ne, sai ka ringa ja baya daga wani abu da ka sani a cikin addininka da ka imani da shi, wato abu ne na dole dole, jauhariyun ne. Bari mu amfani da lasu yaran na yan mandake ko ina fatan fahimta. Sai ga mutum yana rida akan wannan abun. Saboda mene? Ana cewa mu 'yan izala suna kafarta mutane, su ne ba sa son haɗa kai. To ku ta faɗa, ina ruwanmu? Ku daɗe ba ku faɗa ba. Ina son ku banci wannan falsafa.
Duk sanda ka ɗauko aƙida ta gari za ka yi waɗannan kalmomin, ba za a gushe ba ana jifanka da su. Ba da za ka tsira daga wannan magana. Wallahi idan da wani zai tsira da magana saboda iyawar shi da ƙwarewarsa da kuma gatanci da Allah yake nuna masa da kuma matsayin shi a wajen Ubangida, Annabi Muhammad ya tsira da wani abin. Kai waye tai waye san tarihin kama kana ƙarami, amma Annabi Allah ya tsara tarihin shi tun yana dan ƙarami har na kakannin shi an tsare. Ba wani mutum mahaluki da aka tsare tarihin shi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga ko ina har zuwa ran da ya rasu. To tun yana yaro suke ce da shi Muhammadul Amin, Muhammadul Amin. Suke cewa wannan in asha fihi naba'un azim, in ya rayu akwai babban labari tare da shi. Allah sa kuna gan abin da ke nufi. Wato sun a jikinsa sun cewa yadda manzon Allah ke gudanar da rayuwa, cewa lalle akwai wani labari tare da shi, amma ba su gane menene ba. Da haka Abu Muttalib yake girmama shi, inda bai zaunar da shi yana zaunar da Annabi a wajen sallallahu alaihi wasallama. Kowa na girmama shi. In suka rigima ya karɓa masa rigima ta rabu, tare da ba sau'in shi ba ne, sun girme shi, sun haife shi ma. Amma radda ya zo ce da su qulu la ilaha illallah tuflihu, me ya faru? Suka ce aj'al al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. A sanya Allah guda ɗaya, to lalle wannan abu mamaki ka zo da shi. Ina fatan fahimta. To haka suka bi shi da mene? Kalmomi na zagi da cin mutunci da batanci da korewa. Sun kira shi sha'irun, sun kira shi mene? Majnunun, sun kira shi mene? Sahirun, sun kira shi mene? Kazzabun, sun kira shi mene? Yuridu an yatafaddala alaina. Ina fatan fahimta. Sun kira shi mene? Sun kira shi mene? Ban ji ba. Ya subbul ahliya, yawa yana zagin alloli. Yana zagin alloli, ba abin da ba su gaya masa ba. Har canza mai suna suka yi, sunan shi Muhammad, suka ce Muzammam, Muhammad Shayabo, Muzammam sha zargi da aibatawa. Haka suka canza fa. Jiya jiya fa, ku duba fa, jiya ga abin suke faɗa, yau kuma ga abin suke faɗa. To da wani zai tsira da abin Allah ya tsira jama'a. Da haka ba wani surutu ko na bature ko na ɗan bid'a kai ko na Ahlus Sunna ɗan uwan zai sa mu canza aƙida ko mu canza yadda muke karatun mu, sai in mun gano a bisa dalili na shari'a tukuna. Muna nan a yadda kake ji haka za mu tafi. In ka ce zafi ne, to a zafin za mu tafi. In ka fahimta a matsayin zafi ne, to zafin nan sai dai mu ƙara farfasa ma, dan ba sauka za mu ba. Inda gas a ƙara kunna shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Ban da mu sauƙi akan wannan abin. Wallahi wannan shine rayuwar mu muka ɗauka. Wannan karatun da kuke yi, mu shi kawai muka yarda shi a rayuwa. Ba abin da muke a duniya ba wannan abin ba. Duk abu daga muna kawai ciko ne kawai, ba shine asalin abin da ke ƙwallon ba kawai. Muna yi ne dan ya zama dole kawai, shikenan. Wani abu ne dole dole a rayuwa kawai. To za mu yi saki da mu sakaci da wannan abin? Kuma duk wani wanda zai ɗebo ta shubaha a kai saba ya a kan musulunci, wallahi sai mun warware ta, kuma sai mun faɗa mai kalmar da ta dace da shi. Duk wanda ya ɗebo shara ya watsa kai sa ce saboda mutanen kirki ne akwai da kai, to ai dan gidan wane ya watsa, ya dan gidan Malam Bakar Gumi ne watsuwa shara, to tunda shi ne akwai da kai, Allah kyauta, sai mun share ta mun ɗiba mun watsa mai a fuska. Gobe ma ya ƙara. Da yawa tura suna ɗaukan wannan matsala ɗin ta auren Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, a wannan lokaci ɗin. Sai abin nan ni abin zai bani mamaki, shi ƙarshen ta za a tambaya yaushe aka aurar da maman shi ga mahaifin shi, shekara nawa? Ba mamaki mutum shekara 13 ba. Shi yanzu aure ga shekara 13, to in zai hukunci akan wannan sai ya fara kan baban shi, ya fara kan mahaifinsa tukuna. Ai ta ma on ta ce maman shi din. Ina fata kun fahimci wannan abun. To in kuma su turawa da cewa on the age na ruwanmu da su. Ku je ku bincika a ƙasar Ingila ‘ya'ya nawa ne waɗanda suna da shekara 18 suna da jikoki. Kun san da wannan? Dokta, akwai wani abun ko? ‘Yan shekara 18 a Ingila, ba ɗaya ba, ba biyu ba, wadda tana da jika. Me wannan ke nufi kenan? Ba ya auren ba, Amma wani ya ɗirka mata ciki tana shekara 9, ta aure, ta haifi ya tana shekara 9 nan, ko kuma tun shekara 8 ta haifi ya, kafin shekara 18 ita ma yar tun don wani burba mata cikin, ita ma ta haihu. Har annan ƙasashen kudancin na an sami irin wannan, kuma suna auren su ma tun suna ƙanana suna yi. Amma wannan ɓatan kai ne jima. Abin da shari'a ta zo da shi malam, to wannan ya halasta, ba wanda zai soke shi har abada. Abin da shari'a ta soke kuma, komai da kake gan shi da kyau to ya soku, ko ya kake kallon shi menene ya soku. Da haka abin da ake a makaranta cewa na bestie, sai shari'a ta ce bata yadda ba, to bestie an soke bestie. Ina fatan fahimci wannan abin. Shari'a bata san wani abu shi bestie ba. Abin da sani shine muharrami da kuma ajnabi. To ba wani abu suna kuma tsaka-tsaki shi bestie. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Yanzu Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Yanzu dan Bature ya ce wannan wayewa ne, kaza wayewa ne, kawai sai mu ɗauka mu ce wannan wayewa ne. Kar ku aurar da 'ya'yanku sai sun kai shekara 18, sai sun kai shekara 20. Idan mata kai ta ce ba ta aure ba, tana da 'yanci, tana mallaka kanta ne. Sai mai da wannan magana kenan? A wani ya je ya gano mata suna ta aiki a wani kamfani suna samun kuɗi, sai zai ce muku ku nan kun ci baya, yaran ku ba su aiki. A Amerika mata suna aiki suna samun dala kaza, ba sai ka sai masu riga ba, ba sai ka sai mata kwakwas ba, me sunan shi, takalmi high heel, ba sai kai kaza kaza ba. Kawai shi kenan ka faɗa, sai ka kamo nan suka ce mana wai shi ma daidai ne. Shige irin shi ne abin da ya faru a wannan Qur'ani festival ɗin nan fa. Qur'ani festival, wai wanne wani shi baban shi Alaramma ne, tsohon Alaramma ne, gardi ne, babansa gidan karatu ne, ya yi boko, ya zama yana da mukami sosai. Wai ya je Indonesia sai ta da ana wai Qur'ani festival, shine abin ya bashi sha'awa, kuma ya zo ba malamai, su kuma suka amsa. Abin da suka faɗa kenan. Wani malami da muke ganin kimarsa da sai da daraja ta ilimi shi ke faɗa, ana magana ya faɗi dalilin da zai baki ɗin wannan Quran festival ɗin, shi ne ke faɗin wannan, ai daga Indonesia ne. To Indonesian wa? To ko Maka da Madina suka yi wannan za a ansa? Ba Indonesia ba? Za ka haɗa Maka da Madina? Ko Maka da Madina ba za a shi wannan karatu ba, a shi wannan abun ba a wajensu. Balantana Indonesia, wai ai Indonesia aka gani. Wai kuma tunda yana taimakawa kan shi na sa muku wannan karatun, Albani ya sha muku wannan karatun. Idan wani ya zo yana ba ku kuɗi, yana ba ku lasifika, yana sai muku mota, yana ƙarasa muku gini, billahi lazi wannan bai lamunce duk abin da shi ku amsa ba. Ina fatan fahimta. To ya samu influence akan saboda mene? Yana taimakon addini. To ya ba da kuɗi a taimaki addini, ai ba malami ba ne shi. In ya zo da magana ilimi sai a ce a laka ilaɓe, koma gefe, tashi ka koma wajen yan uwanka. Ina fatan fahimta. Ko ba haka ba? Koma wajen yan uwanka, suwa kenan? A can dai nan wajen na malamai ne. Ina fatan fahimta abin nan. Eh, sai a sa abin a sikeli na ilimi tukuna, a gano ina abin ya fita. To amma ya zo ya tasiri a kansu ta yadda ba za su iya musun abin da ya zo da shi ba. Allah sa kuna fahimta. Ya tasiri a kansu ta yadda ba su ba, saboda yana badawa. Da wani malami ne ko ustazi ya kawo shawara a yi Ƙur'anin festival, da tuni an wazin ƙasa akan shi watakila. Haka ne ko haka ba? Ba kuma wanda zai kare shi zai ce muna faɗa da bid'a, ba za a kawo mana bid'a ba. Amma da yake mai kuɗi ne zo da zan kaga shikenan ana ta wanke lamarin. Ta ina zo wannan Qur'an festival ya samu waje a cikin shari'ar musulunci? Kun san festival kuwa? Festival ba shine biki da biriɗi. Kana jin Hausa? Ka san biki da biriɗi? Biriɗiɗi. Allah ji kanku. Wato shi biki, to idan ya zama akwai wani kwanan kalan kowa a cikin shi, akwai kacau, sai a ce akwai biki biriɗi. Wato ya haɗa da wasu kayaniya da waye da kaza kaza, shine wannan abu, shine festival. Ina fatan fahimci wannan abu. You see? To ana za sa shi. Mun san bukukunan musulunci ya tabbatar mana, kamar da muka faɗa wajen huɗu ba jiya.
Mun san menene kaza, mun san menene kaza. Wannan bai kamata mu shiru. Wani ya ce bai kamata mu tanka ba. A kawo bid'a a musulunci a ce ba za a tanka ba. Ita kanta musabakar da ake ta Qur'ani ana fama ta tsaya da kafarta ne fa. Ina fatan fahimci wannan abun, ba maganar Qur'an festival ba. Okay, to yanzu an gama Qur'an festival kuma sai mene gobe kuma? Ni ma in ne kuɗi na ba da gudunmawa gobe shikenan sai a zo mene? Ni ma sun ci ga wata shawara. Hadis festival kuma ko? Ko kuma sai kuma mene? Luga festival, sai kuma sai fiqh festival kenan ko? Sai nemo ni ma in zo a nawa ko in dai da kuɗin da aka tara. Wato wannan ka gane, wato ban san yadda zan fassara abun ba, amma akwai sakaci mai girma gaskiya akan matsalas. Mun ba magana dan Bello bace ta dame mu, ya akai kaza, ya akai kaza, wa ba mu sani ba. Wannan ba wannan Allah su suka san halin abu ake ciki, siyasa ce ko ba ita bace, amma mu muna magana ta babin addini a addinance ne. Kuma kowanne malami ne da kawai kawo dalilin shi a Qur'ani ko hadisi mu gani, ko ya kawo magabacin shi. Mu mun ce salafus salih ne ko, to muna koyi a kawo mana inda salaf suka yi irin wannan abin. Hasali biki ne annabi ya iyakance. Allah ne shi kyauta. Allah sa kun gane point ɗin da ke nufi shine ku kiyaye tasirantuwa da makiya addini da masu shi ba yana yawa akan mutane. Wani ma ba za ka farga ba sai kai ma ka faɗa haɗarin abun tukuna, sannan sai ka farga. Kuma a lokacin ko an ga maka sai ka ce ana zagin ku ne, ana faɗa da ƙungiya, ana kaza, ana kaza. Faɗa da ƙungiya sai a daina faɗin gaskiya don ƙungiya ta ɗauko abu wanda ba daidai ba, ko kuma don wani ya ɗauko abu a cikinmu. A ba za mu zama irin Yahudawa ba. Allah da shi kyauta. To kun ga a nan malai ke cewa walaha nahu 18 aman. Sanda manzon Allah ya rasu tana da nawa, kusan shekara nawa? Shekara 8 kenan, shekara 18. Shekara nawa aka yi Maka a Madina manzon Allah ya rasu? Shekara 10 ko? To in ka cire shekara 8 kenan ko? In ka shekara 8, in an ce ta tare a gidan manzon Allah ta shekara ta farko kenan, tana shekara nawa kenan? 9 ko? Yawan ka hada da wannan taran sai mun 18 kenan. To Allah sa mu dace. Za mu yi magana in Allah kai mu gobe. Akwai malamai da suka ba da amsoshi sosai akan wannan shubuhoyin. Ku dan ustazai ne, Allah bai haɗa ku da wannan masharantan ba, amma orientalist mustashriquna da wannan mu'tazilawa da yan bid'a suna irin jifan wannan magana da wannan hadisi din, kuma gashi hadisi ne tabbatacce. Sai malam yake cewa qad hafizat anhu shay'an kathiran. Nana Aisha ta haddace abubuwa da yawa daga manzon Allah cin kocen kocen musulunci. Wa ashat ba'dahu qariban min 50 sana. Bayan manzon Allah ta yi tsaure har kusan shekara 50. Fa aksara nasul akhadha anha, mutane suka yawaita koyan karatu a wajenta. Wa naqalu anha min al-ahkami wal adabi shay'an kathiran. Sun ruwaito daga wajenta na hukunce-hukuncen addini da kuma ladduba na addini, sun ruwaito abubuwa da yawa. Hatta kila har sai da ta kai malaman musulunci suna faɗa cewa inna rubu al-ahkami ash-shar'iyya, ɗaya bisa hukunce-hukuncen shari'a, manqulun anha radiyallahu anha, daga wajenta aka ruwaito. Kai Allah ƙara mata yadda, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Wa kana mautuha fi khilafati Muawiyata, rasota ya kasance a zamanin khalifancin Muawiya dan Abi Sufyan radiyallahu anhu, sanata 58, shekara 58. Wakil suka ce fillati ba'daha, shekarar da ke bayan ta, ma'ana shekara ta 56. Walam talid lin nabi sallallahu alaihi wasallama shay'an ala sawabi, ba ta haifa wa manzan Allah sallallahu alaihi komai ba, ba ta haihuwa manzan Allah a bisa zancen da yake daidai. Jama'a kun gane ko? Har ya kasance annabi in zai jinjina na Khadija yakan cewa ta haifan mun yaya. Ashe har wa yaya yana ga cin abin da ke ƙara mace ima albarka da matsayi a wajen mai gidanta kenan. Kun fahimta? Wa sa'alatu an tuktana faqala, Ta tambayi, to da me zan amun alkunya, tunda ko ce za a ce ummu fulanu, ummu fulanu kaza, ni kuma za mu? Sai ce iktani bi ibn ukhtiki, ki alkunya da dan yar uwarki Asma'u, shine Abdullahi. Faktanat ummu Abdullahi, sai aka mata alkunya, ko faktanat ummu Abdullahi, aka mata alkunya da ummu Abdullahi. Wa akhraj Ibn Hibban fi sahihi min hadith Aisha. Ibn Hibban ya fita a cikin Bukhari, littafin sa sahih, daga hadisin Aisha ta ce annahu kannaha bi zalika, manzon Allah ne mata wannan alkunya, lamma uhdira ilaihi Ibn Zubair li hannikahu, lokacin da aka kawo mai Ibn Zubair dan ya masa tahaniki, sai annabi ya ce to ke ce uwar Abdullahi? Sai faqala, ta ce huwa Abdullahi wa anti ummu Abdullah. Kenan ya halarsa ka ɗauki ɗan ɗan uwanka ko ƴar uwarki ki mata alkunya da ki alkunya da shi. Qala, ta ce falam azal ukanna biha, ban gushe ba ana mu alkunya da Abdullahi wannan na Asma'u. Allah samu dace. Lokaci kuma ya ƙure, za mu ja birki sai in Allah kai mu gobe, sai mu tashi a daidai wani wajen. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu. Na'am.
Malam, ina da tambaya.
To, Allah sa na sani.
Kamar yadda ka ce a masallacin unguwarmu, na ji akwai waɗanda in aka kira wasu mutane sai su ce radiyallahu anhu. Misali kamar suna sa ma Inyas wannan. Shi ne nake so in san matsayin abin da kuma ya abin yake a musulunci.
To, abin da yake cewa radiyallahu anhu, idan ya zama jumla ce du'a'iyya, kowa za a iya gaya masa haka, ya ce radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. Idan ya zama jumla ce khabariya, cewa labari ne, kaga ba za ka kowa ba sai mene? Sai wanda Allah ya da shi. Su kuma sahabbai Allah ya da su, laqad radiyallahu anil mu'minina. Ka fahimci wani abun? So ba zai zama da wani iskali sosai akan haka din ba. Duk musulmi a iya ce mishi radiyallahu anka, amma ba zai zama title duk sanda a mace shi ba. Shi kuwa sahabi, kamar da aka ce Allah ka kai subhanahu wataala, Rasul sai ka ce sallallahu alaihi wasallama, Abu Hurairah ka ce radiyallahu anhu. Amma dan na ce bici, watan ce radiyallahu anka ya bici, ko ba haka ba? Wa zawajaka Allah, ko ba haka ba? Ina fatan wajen kuma kira ka ce bici kawai ƙyale ka haka nan. Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Amin shugaba.